أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna cikin babi mai magana akan asalin suluki da kuma tarbiyya da shehunta. Muka ce Mallam Ibn al-Arif ya ce radiyallahu anhu, ya za a yi wanda bai garwayo da wanda ya samu riba ba ya samu riba? A'a, za a yi in baka zamna gaban bawan Allah wanda ya samu kusanta Ubangiji, wato haske na ma'arifa da haske na kusancin Ubangiji ya bayyana gare shi ko ya kumsa ciki ne, ka shaƙi numfashi ne, a za a yi ka samu riba? To shi na Shehu Usman radiyallahu anhu ya ce wa kanat sahabatu, sahabbai sun kasance radiyallahu anhum yantafi'una bi ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam, suna unhwana da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ganin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mujarradin ganin shi ka tarbiyyar zukatansu, shi ka wanke musu komai na abubuwan da ba masu kyau da cikin zukatansu. Haka ba su da buƙata da a ce wato sai an ɗora su akan wani tsari na tarbiyya, an ba su wasu azkaru na su yi kaza, su yi kaza, a ƙara musu kaza, a canza musu kaza, a sa su halwa, a yi musu kaza, a yi mi, a yi mi, a hana musu yin kaza. Duk ba su da buƙata da wannan. Kawai mujarradin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mi, ya ishe su. Shi na muke nanatawa, Sayyiduna Anas radiyallahu anhu ya ce ma na fadna turaba an aidina min dafnihi sallallahu alaihi wasallama hatta wajadana naqasa fi qulubina. Yace ba mu kakkaɓe hannuwanmu daga turbuɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yayi wafati har sai da muka lalabe zukatanmu, muka ji lalle mun samu tawaya, mun samu raguwa da cikin zukatanmu. Saboda mi? Saboda inda muke ɗiban madadi muna kallo ne muna samun madadi, to wannan abin yanzu ya kace na zahiri. Don haka yanzu sai kowa shi ta kai ne kenan. Na'am. To sun kasance yantafi'una, suna unhwana bi ru'yatihi, da gani ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wa kanat as-suhbatu indahum li ta'allumi al-adabi. Don haka su abutaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kasance gun su li ta'allumil adabi, domin neman sanin adabu, ladubba. Kuma adabu ɗin nan wani lokaci suna tahowa da ta wahayi, kamar la tarfa'u aswatakum, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar daga yau kada wanda ya ƙara faɗin ra'ayi ne gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kana ganin ayi kaza ko ayi kaza, ku saurari shugaba sallallahu alaihi wasallam. Daga yau la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada wanda ya sake daga sauti ne gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawl, kada a zamna ana yaya gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam ko ana hira gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna daga sauti. To kaga waɗannan adabu na daga halar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaban Annabi in wani ya wata magana ya ce ka bar cewa hakan, ko gara ka ce kaza, ko gara ka yi kaza, haka Annabi kai sallallahu alaihi wasallam yana tattaro su. To wannan shine suhubar tasu, ta'allumul adabi, suna karatun ladabi ga halar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa akhazul ilmi, da kuma karɓar ilimi na shari'a. Amma wancan abin da shi gyaran zuciya da wankin zuciya a kusanci Ubangiji, to wannan mujarradin zaman da kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ishe su, shikenan sallallahu alaihi wasallama. To wayi wali ahaduhum shaykhahu muwalata man yara fadlahu alaihi. Ahaduhum, ɗayansu daga cikin sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su mutaqaddimuna, shina jibinta mallami ne muwalata irin jibinta man yara fadlahu alaihi, wanda ke ganin hihiko ne akai ne, hihiko ne a kai ne. Haka suke ganin junansu, wannan yahi ni, wannan yahi ni, wannan yahi ni. Wata rana wani ya zo inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yaka ce mai, shina sarkin musulmi, yaka ce mai, wai kai yanzu akwai wanda ya hika?
Sai ce mai: "Hal ra'aita Ababakar? Shin ko ka taba ganin Sayyidina Abubakar?" Sai ce: "La." Sai ce: "Laqada'tu unuqaka, kalle da na hille ma kai. Ai ni ba kowa nake ba. In ana magana wa Sayyidina Abubakar da ire-ire ne, to ni ba kowa nake ba." Kaga yana ganin hihiko Sayyidina Abubakar da wasu sauran sahabbai akai ne, radiyallahu anhu. To haka nan su ganin junansu, haka su kallon junansu. Don haka ashe duk lokacin da shehinka baka ganin hihiko ne a kanka, to lalle baka samu albarkati. Wannan yana daga cikin ƙa'idodi na mi na suhuba. Duk wanda ka ganin bai hika ba, kana ganin ko ka hishi saboda ka hishi wani abu, ko kana ganin bai kai gare ka ba, ko bai hika ba, ko kankan kan kuki, ai tare mun ka tashi, ai tare mun ka yi karatu, ai bayan mu ma shiki, ko da ya fara karatu muna karatu, ko da kaza ko da kaza. To da kana ganin haka nan ga shehin ka dut ko wani mai albarka, to ba ka samu albarka ce. Dole sai ka jiɗo ka ga lalle bawan Allah nan yana da wata fadala, wani abu wanda Allah ya keɓance shi da shi wanda kai bai baka ba. To da ka saki, to kai ko sai Allah ya sako maka, sai ka samu wannan madadin na daga gare shi na albarkar da Allah ya bashi. Wa yashkuru ihsanahu ilaihi, kuma suna jibintar junansu irin jibintar wanda ke gode ma kyautatawa ta zuwa gare shi. Duk wanda suna kallon junansu akan junansu na wa junansu wata baiwa ko wani alkhairi wanda suka samu na albarka da gare su, wanda ya waje ba su gode mai akan wannan alkhairin da albarka da suka samu ta gehe ne. Na'am, min gaira za'idan ala zalika, babu wani ƙari. To su haka suke magabata. Ehin, ba batun wai a amshi auradu ko azkaru ko wasu abubuwa ba. Kawai wannan hihikon kana kallon wani ya hika, sannan zamanka tare da shi ka samu alkhairi, ka samu albarka wadda ya waje baka gode mishi ka saka mai akanta. To wannan shi kenan ya isa. To haka suke su, min gaira za'idan ala zalika, babu batun a baka salloli ko a baka azkaru ko a saka halwa ko mi ko mi, duk babu wannan. Saboda su sun wuce wannan layi, sun wuce wannan layi. Su karatun adabu a gabansu, da kuma suna kallon junansu, kowa na ganin shi ba kowa na ba, wane ya hi, wane ya hi ne, yan ga buƙata ta wane ya hi ni buƙata, yan ga ɗaukaka ta wane ya hi ni buƙata, yan ga kusancin Ubangiji wane ya hi ni kusancin Ubangiji. Lokacin da waɗanda ba ma'abuta yalwar dukiya daga cikin sahabbai ba suka ga duk gwaggoriyon da aka yi, in dai an tafi gaban da attajirai da masu shugabanci da talakawa, abin da annabi kowa na nan. To shi na sai suka ce: "Ya Rasulullahi, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ma'abuta ladaddaki, ma'abuta yawan dukiya sun tafi da ladaddaki, ya Rasulullahi, sun kwashe lada, suna sallah wadda muka yi, suna azumi wadda suka yi, sannan kuma in wani aiki na alheri ya tashi, wai tasaddaquna bi fuduli amwalihim, su ɗauko dukiya su ba su wanda mu kun ba mu iya haka na, ya Rasulullahi. Sannan duk abubuwan ga da muka yi tare muka yi da su, in jihadin ga ya tashi su ba da kuɗi, su ba da kayan aiki, sannan a ta yi jihadin ga tare da su, mu jiran muka yi a kawo." Ta ce: "Ku tayi ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza." Sahabban gana nan ko da sun ka ji labari, sai masu kuɗi su ma sun haka mai, sai sun ka ce: "Wallahi ya Rasulullahi, halakanan nan da ka ba mu su ma sun ja, suna nan muna yi tare." Sai ce: "To wallahi zalika fadlullahi yutihi man yasha." Ashe kaga suna ganin ba su hi waɗancan ba. Eh, kai kana ganin kanka mai ibada, wannan kana gani ne mai hali ko mai dukiya, kila ijtihadin da yake baka mayi ne, ibadar da yake baka mayin ta kila kai. To ta a'a zaka cewa ka yi shi. To su sahabbai dama ba su ganin sun hi kowa, sun kaga lalle bayan Allah ga in ba annabi wuce mu za su, sun wuce mu ma, sai kishi ya kama su, masu kuɗi sun yi mu, sun tsere mu na ya Rasulullahi. To haka nan suke su sahabbai. Na'am. To wa asluhum fi zalika qawluhu ta'ala, abin da asalin su ga wannan cewa Allah subhanahu wa ta'ala: "Wattabi sabila man anaba ilayya." Ya Rasulullahi, ka bi hanyar Wattabi, ka bi, sabila, hanyar, man anaba, waɗanda suka koma zuwa gare ni ta hanyar tauhidi da cikakken imani na kaɗaita Allah, suka koma zuwa gare ni, sun ilayya, zuwa gare ni take ni kaɗai, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. To wannan wattabi sabila man anaba ilayya, to wannan shine asalin su akan wannan. Kamar ina aka samu wannan dalili na kai riko da shehi wanda zai ja ka zuwa ga Allah, shine ya ce to wannan aya, wattabi sabila man anaba ilayya. Har shine Ibnu Ada'in ya ce ittabi sabila man tara alaihi anwar khidmati. Yace ka bi tafarkin wanda kake ganin haske kan hidima ta gare shi. Duk wanda ka gana akwai alamomi na haske na hidima cikin halar Ubangiji sun bayyana gare shi, to ka bi shi, ka yi koyi da shi ta hanyar kyawun zuciya ta da hasken zuciya ta da kyawawan akhlaqu ne da tsarewa ta gwargwado ga abin da ya shahi ibada da kuma nisanta hane-hanen Ubangiji. To har wani haske na alama na haske na hidima cikin halar Ubangiji sun ka fara bayyana gare, to ka bi shi, ka yi koyi da shi, ka bi shi. To wannan dama nan na aka dargat, don shi ko shedan bai bari, ihin, bai bari, sai shi ta kawo ma abubuwa. Shi yasa an ka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, to fala tudihima wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya. Ai duk magana guda ce. Shi shedan koyo shi abin da ya kaso a ji daɗi, a hole, a yi sharholiya, kuma ka a wahala wurin ibada, don baya so da shi da nafsu dama layan su guda. To tunda baya so, ashe ko bai yadda ka bi duk wani wanda anna Allah. To da an ga ka fara zuwa wurin wani bawan Allah, kana lazimta ta, kana son kai riko da shi ko kai koyi da shi, to sai a ce kai, na ga da ka fara kai da kawo, wallahi ka kama kanka da gare shi, sai a raba ka da shi. To shi dan na dama bai, kuma haka suke. Sai haka da ka fara rabo wani bawan Allah, ana ƙoƙarin a raba ka da shi, ana nuna ma haka ma kanka mutumin nan ba daidai shi ke ba. Saboda mi? Saboda shi dan dama bai bari, bai bari, bai bari, bai bari. Dama kuma hanya shi yasa ai wannan siyakin nan magana ai duk haka shike. Ka an ka ce to in uwayenka sun ka nuna ma ka yi shirka, to kada ka bi su nan kan kakkai musu da'a. To shi na haka in kana biyan wani bawan Allah salihi wali wanda an ka yadda da salaha te, kaga wani ya to yana ƙoƙarin ya raba ka da shi, to kakka mai da'a, ka ƙyale shi, ka bi bawan Allah nan don ka samu babban rabo. Saboda mi? Saboda gyaran zuciya da kange ta daga miyagun ayyuka, da hore ta akan kyawawan ayyuka, da kuma wanke ta da ayyuka na da'a Allah, ai farlu ainina. Eh, farlu ainina. Don haka duk wanda ka hana ka farlu aininka, ai sai inda ƙarhinka ya ƙare, ba a ce ka yi mishi da'a ba. Don na lokaci yayi, lokaci yayi ku. To alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.